Matsayina na chairman na Senate Committee na Banking and Insurance, wato kwamitin da nake duba, wanda shine yake duba harkokin bankuna da duka cibiyoyin kudaden ƙasar nan gabaki da inshora, na san halin da ake ciki a Najeriya ta wurin taɓarɓarin tattalin arzikin ƙasar al'umma. Wannan cuta ta coronavirus da ta zo ta tagayyara duka tattalin arzikin ƙasar duk wani ɗan kasuwa da ke ƙasar nan. Ta yi ta tagayyara abin duk wani wata gwamnati, ba ma na Najeriya ba, na duniya gabaki ɗaya, ta shiga wani hali na tashin hankali ta rashin kuɗi. Amma abin da muka duba shine, in ana so a dawo da martaban tattalin arziki, bayan na maka magana a sa kuɗi ta fannin kiwon lafiya, ta fannin ilimi da tsaro, wannan ɗaya kenan. Na biyu, mu a ma'aikatan da nake dubawa, wato babban bankin Najeriya, wato Central Bank, da kuma ƙananan ma'aikatu, ba zan ce ƙanana, manyan ma'aikatu waɗanda su ne suke kula da harkokin kuɗi na wannan ƙasa da kuma tattalin arzikin ƙasar. Na zauna da su, na tattauna da su, kuma yanzu magana nake gaya maka, muna nan ana ƙoƙari domin a taimaki matasa da mata da 'yan kasuwa wanda suka samu tagayyara ga wannan abu da ya auku na wannan annoba da ya addabi ba ma Najeriya ba, duk duniya gaba ɗaya. In ka duba sai ka ga cewa yanzu haka ɗin nan, in ka duba za ga cewa mun tsaya tsayin daka da ni da shugaban bankin Najeriya, wato shi Central Bank, Godwin Emefiele, na tattauna da shi a matsayin na kwamiti, mun fito da biliyan 50 wanda muka tattauna na kuma duba shi a cikin kasafin kuɗin ita Central Bank. Muka yi muhawara, muka tattauna, muka cewa ya kamata a cire biliyan 50 domin a taimaka ma masu ƙananan sana'a da suka tagayyara a dalilin wannan annoba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a tallafa ma masu ƙananan sana'a waɗanda kila mutum duka jalin shi bai wuce miliyan 2.5 ba, ko mai miliyan 1 ne, amma yana da ɗan sana'a ta tagayyara, domin a samu wannan bashi a bashi ya bunƙasa sana'ar shi. Wanda kuma suke zama a gida su ma, kila wannan ƙosai yake toyawa, take toyawa, ko kuma mai sai da tsire ne, masu ƙananan sana'a, ko tumatir suke sayarwa, su ma a taimaka musu. To wannan nazari da muka yi, ina iya tabbatar maka cewa sai da muka daɗe muna tattaunawa a cikin kasafin kuɗin da muka yi ne na 2020 a babban bankin tarayya, wato Central Bank, kamar yadda ka sani, ni nake sa hannu a wannan kasafin kuɗi a matsayina na shugaban wannan kwamiti, sai na saka hannu kafin a kashe wannan kuɗi. To mun tattauna da shi shugaban babban banki, wato Godwin Emefiele, muka yi wannan nazari, kuma na ba shi shawara, kuma da yardan Allah ya ɗauki wannan shawara. Domin lokacin da muka yi kasafin kuɗin nan a watan Disamba zuwa January, wannan annoba ba ta shigo ba, ba mu kuma sa akwai ta ba. To da annoban nan ta shigo, sai muka na sake kiransu, muka zauna, muka duba wannan kasafin kuɗi da muka yi. Na ba shawarar cewa to tun da dama mun sa wannan kuɗi biliyan ba sama da biliyan 50 ne da muka saka domin a duba in akwai wata matsala ta auku. Sai na ce a ɗauko biliyan 50 cikin wannan kuɗi a taimaka ma al'umman da suka tagayyara. To muka duba, domin tun dama mun yi wannan kasafi, amma ba mu san annoba da za ta zo ba. An yi ne domin ba a san yadda yanayin abu zai kasance ba. Kuma shi kuɗin gwamnati ba ka taɓa shi sai ka kasafin shi, haka yake, kuma sai majalisa ta sa hannu. To da yake ni nake sa hannu, na kira shi muka zauna, na ce to a cire biliyan 50. To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, wannan kuɗi yanzu da yardan Allah an fara amfana da shi. Amma kar ka manta, shi wannan abu da muka yi, akwai ƙoƙarin da ake a tun baya, domin gwamnati ta sha fito da tsare-tsare a taimaka ma masu ƙananan sana'a a da can ma, tun kafin zama sanata. Amma matsalar da ake samu shine, ko an fito da wannan tsare-tsare, za ga cewa kashi 70 ko 80 masu amfana ba 'yan arewa ba ne, 'yan kudu ne.
Kuma ba ina magana bane domin ban san yan kudu, a'a, ina magana ne saboda ita ƙasa, in aka ce ana yaƙi da talauci, ya kamata a ce kowane ɓangaren ƙasa kowa ya amfana, don talaka akwai shi a arewa, akwai shi a kudu. Amma aka ce talakan kudu ne kaɗai ke amfana, talakan arewa bai amfana, to za a samu rata sosai ta wurin tattalin arzikin ɓangare-ɓangare, wanda ba shi muke fata ba. Kaga da na zo na zauna da wannan agencies, wato ma'aikatun da suke ƙarƙashi na, banda Central Bank akwai NIRSAL, banda NIRSAL akwai Development Bank of Nigeria. Su kuma DBN abinda suke shine su taimaka ma masu ƙanƙanin sana'a. Su sama da shekara 5 suke wannan abu. Amma da na zo na kira su a watan Disamba, muna kasafin kuɗin su, sai na duba na ga cewa sun raba kuɗi ya kai biliyan 110 a shekara 3. Arewa abin da ta samu, wato arewa, wato North West, arewa ta yamma, wanda tana da al'umma da yawa, shine ta haɗa Kaduna, Kano, Jigawa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina. A wannan ƙananan jihohi guda bakwai ɗin, ina tabbatar maka abin da aka amfana biliyan 4 kawai suka samu cikin biliyan 100 da gurin goma. In kuma ka duba kudu maso yamma, za ka ga cewa duk da su ma suna da states kamar guda shida ne. So in ka duba za ga cewa abin da suka samu shine sama da biliyan 60. To me kawo haka? To su sun samu biliyan 60, nan kuma an samu biliyan 4 kawai. In ka duba South East, su kuma kudu mafi maso gabas, su kuma sun samu kamar biliyan 20. To kaga sai ka duba ka ga cewa akwai matsala. Na duba na ga me kawo matsalan nan. Matsalan nan shine ya tayar min da hankali, wanda kuma tsakani da Allah, idan ba kana irin wannan wuri da nake ba, a matsayin ka na chairman kwamiti na banki wanda ke duba tattalin arzikin ƙasa da kuma al'amuran kuɗaɗe na ƙasa, kila ba haka sani ba. Amma da na gani kuma kila waɗansu sun sani amma ba su ɗauki matakai ba, sai na ga ya kamata ni ɗauki matakai. Matakan na ɗauka shine sai na kira duk waɗannan ma'aikatu, dukkan su na kira su, mun zauna da su, na ce musu to ba zai yiwu ba a ci gaba da haka, domin shi wannan abu in ka duba ne musu misali cewa yanzu ka je jihar Kano, za ka ga cewa suna da mutane kusan miliyan 15, amma sanatocinsu guda uku. In ka tashi ka je jiha kamar Bayelsa State, ba ta wuce miliyan 2 ba, amma sanatocinsu guda uku. In ka zo Kaduna, za ka ga muna da mutane kusan miliyan 10, sanatoci guda uku ne. To sai ka je wata jiha a East, ka ga bata wuce miliyan ma 1.500 ba ko miliyan 2, amma sanatoci guda uku. Me kawo haka? Dokan ƙasar nan, wato constitution, kundin tsarin ƙasar nan, ya yi bayanin cewa dole a sami equality, a samu daidaitawa, kar a bambanci. To kaga wannan an ma karya dokan kundin tsarin mulkin ƙasar nan wanda yake maganar equality. To na ga musu a dakata maga meye matsalan da ya sa arewa bata samu ba. Sai na ga matsalolin guda biyu ko uku. Na ɗaya, in ka duba duk waɗannan kuɗaɗe da ake so a ba mutane, wajibi ne ba za a baka shi ba sai kana da account, sai kana da asusun ajiya a banki.
asusun ajiya,
To yau ka duba arewa ga baki ɗaya karkam, jihohin nan guda 19 na arewa, za ga cewa cikin mutane, wato masu mutum masu shekara 18 zuwa sama, suna kiransu adult ko, shekara 18 zuwa sama, wanda ya kamata a ce sun kai su je su samu asusun ajiya a banki, akalla kashi 65 ko 70 ma yanzu ba su ma da asusun ajiya a banki, saboda tsaban kasancewan bankunan nan ba su ma buɗe branches ɗinsu a wasu ƙananan hukumomi da ke, ba su buɗe cibiyoyi a ƙananan hukumomi da kuma jihohin da ke arewa. Na ɗaya kenan. Na biyu, har yanzu ba mu yi wani yunƙuri ba domin mu wayar da kan al'ummarmu su san cewa ba za ka yi amfana da wannan kuɗaɗen tallafin nan ba na gwamnatin tarayya Sai kana da account a wannan bankuna. To mu ba mu da su. Su kuma kudu, in ka tashi ka je jihohin kudu, su kuma mu a nan namu wurin kashi 70 ba su da wannan asusun ajiyar nan a bankuna. Su kuma in ka je nasu, kashi 80 suna da asusun ajiyar nan, kashi 20 ne kaɗai ba su da shi. To kaga daga nan wurin an samu matsala. Ni kuma da na zo na ga wannan abu, abin da kai shi na yi ƙoƙari in ta daidaita wani abubuwa. Shi yasa ko wannan biliyan 50 da na gaya maka nake ƙurin ga cewa mutanen arewa sun samu, ai ba don wani abu, domin in zama ne na ce aka ce kowa ya je apply ya samu, ina tabbatar maka cewa daga safe zuwa dare za ka iya sa mutum 100,000 daga kudu sun apply, baka sa mutum 10,000 daga arewa sun apply. Saboda haka kuma kaga ba laifin gwamnatin tarayya ba, mu ne shugabannin al'umma da aka zaɓe mu, ya kamata mu sa dukiyarmu da lokacinmu mu wayar da kan al'umma, mu kuma ja ra'ayinsu su fahimci wannan abubuwa. Amma babban matsalar da ake samu a arewa shine da su 'yan siyasa da su magoya bayan 'yan siyasa, duk an ɗauki siyasa ta zama wai adawa ne. Su kuma sun manta cewa aka zaɓi mutum ya je ya zama sanata ne, ko zama ɗan majalisar dokoki ne, ko kuma ya zama gwamna ne, ai ana gama zaɓe ba a sake zaɓe sai bayan shekara 4.
Mai girma sanata, nan wani lokaci ku ake zargi 'yan siyasan nan. Ana iya cewa kana ƙoƙarin kawo bambanci kenan na cewa a kauce daga bayan an zaɓi mutum a koma sha'anin mulki, a ajiye siyasa a gefe.
Shi nake magana a nan wurin. Ai abin da ya sa kaga kuɗin tafi mu ci gaba ba wani abu ne. Su kudu sun san cewa ana yin zaɓe, aka gama zaɓe. To zaɓen nan fa, in aka zaɓi mutum na daidai, mu ne kullum a arewa muke maganan mun san Allah, muke magana kullum mun san abin da Allah ya ce. To amma kuma ba mu yin abin da Allah ya ce. Me Allah ya ce? In Allah ya tabbatar da mutum ya samu zaɓe, an zaɓe shi, sai ka tawakkali ga Allah, kasancewa an kai shi wurin nan shekara 4 ne akwai da lafiya. To a shekara 4 nan da ka zauna kai adawa, kuma adawa nan kana yin adawa kaga ɗan siyasa ma ya kawo ci gaba ƙofar gidanku, amma ka ce wai adawa ne kai kake yi, kana ma Allah wadar da an yi wannan abu. To su kudu ba su haka. Kudu in aka zaɓi mutum, sukan ajiye wannan adawan nan na shirme, su ga me za a kawo domin ci gaba al'umma gaba ki ɗaya, domin ita al'umma ci gaba take nema. Domin a kawo ci gaban nan, yana yawa kai ma za ka fi amfana fiye da shi wancan da kake ganin ba jam'iyyar kuɗi da shi ba. To shi yasa ake ajiye adawa a maganar shugabanci. Na ɗaya, ko wannan kuɗi 50 billion, na tsatsayin daka na ce duk wata ɗaya majalisar NIRSAL da ke ƙasan Central Bank su aiko min da sunayen waɗanda suka amfana, in ga cewa ba a yi ɓangaranci a ciki. Na ɗaya kenan. Na biyu, yanzu haka ina ta meeting da ni da shugaban bankin, babban bankin ƙasa, wato Central Bank, in tabbatar cewa babban bankin Central Bank akwai dokan da ya ba su dama su je ƙananan hukumomi a tabbatar cewa sun sa kuɗaɗensu, an wayar da kan jama'a domin a buɗe su buɗe account. Kuma wannan dokan ya ba su dama su za su ciko da fito da kuɗinsu, su za su wayar da kan al'umma domin a buɗe musu wani account, ba ma da kuɗinsu ba, a'a, da kuɗin babban banki. Amma ba a haka. To ni na tsaya sai an bi wannan doka, domin idan aka yi haka, mutanenmu nan kashi 70 nan da ba su da asusun ajiya, aka tabbatar cewa sun samu, to ina tabbatar maka za su amfana. Yanzu abu na biyu da yake tamin da hankali kuma nake ƙuri a ga an gyara shine, a yanzu haka babu wata hanya da za mu kama domin a samu ci gaba illa harkar noma. To amma yau babban takaici, mun zauna da babban bankin ƙasa, wato Central Bank, da su NIRSAL, ita ma'aikatan da ke ƙasansu, da dai wasu ma'aikatu da dama da suke ƙasa nan. Muka cewa tun da yanzu ba ma Nigeria ba, duniya gaba da an ce za a yi tsananin rashin abinci. Wannan bincike ne aka yi a duniya. To Sai gashi Allah taimake mu, Arewa muna da ƙasar noma, muna da manoma, amma kuma akwai kuɗin yanzu an cire biliyoyi ba iyaka a taimaki manoman yanzu. Amma takaici na ɗaya, al'ummanmu in ba mun tashi tsaye ba ne, mun aje adawan banza, mun aje bambanci, mun taimaki al'ummanmu, to na tabbatar maka cewa sai ba su amfana ba. To yanzu ina nan ina ƙoƙari in tabbatar cewa al'ummarmu manoma sun amfana da wannan ƙoƙarin da ake yi. Kuma ina tabbatar maka cewa daga wannan sati zuwa sati na sama ina ƙoƙarin ganin cewa dubban manoman da ke jihar Kaduna mun saka su cikin wannan tsari domin sun amfana da wannan. Duk mai noma, idan gonanka hekta 1 ne, hekta 2 ne, kuma bata kai haka ba, duk za mu saka ka cikin rajista. Za mu musu hanyar da za su samu wannan kuɗi, za mu tsara musu hanyoyi, duk abin da ya kamata a biya har su samu cika ka'idojin nan, in Allah da za mu biya musu. Domin idan muka taimaka musu, to tattalin arzikin Arewa zai bunƙasa. Kuma yau ina iya tabbatar maka nan da shekara guda, ka je ka rubuta ka gani, in muka yi haka wallahi sai an fara ɗaukan abinci ana kai shi ƙasashen duniya daga Arewa. To kaga tattalin arzikin mu ta samu. Domin ita wannan annoba da ta zo akwai matsaloli da, amma kuma akwai hanyar da za mu iya bi mu maganin matsalolin nan, shine mu bunƙasa harkar noma. Kuma yanzu mun kamo hanya, kuma a matsayina na chairman na wannan kwamiti, Allah ya sani a wurin da zan iya haka. To shi yasa kullum nake kiran al'umma. Kuma wannan taimakon da za mu yi na manoman nan, ba ruwanmu da huskar mutum mu ce kai dan wannan fati ko dan wannan fati.